Fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka na haƙiƙatul tauhid, wanda wannan shi ne darasi na 54 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, karatun da ya gabata muna cikin al-mabahasul rabi', shartul inqiyad, shartul al-inqiyad, sharadi na sallamawa zuwa ga ita wannan kalma ta kalmar shahada, kamar yadda muka fara bayani a wannan ɓangare. Wal inqiyadu wal khudu' wat taslim wal iz'an wal istislam bi kulli ma taqtadihi kalimatu tauhid, wa hadha shartu al-ham min al-mahak al-amali al-haqiqi lil iman. Al-inqiyad shine rusunawa da sallamawa da dukkanin abin da yake wannan kalma ta zartar da shi. Kuma wannan sharadi yana da muhimmanci wanda yake nuna aiki a aikace da mutane suke aikatawa, musamman wanda yake nuna alama ta imani. Mun fara karanta wasu ayoyi a wannan ɓangare. Insha Allah karatun da za mu ci gaba shine qala subhanahu, Allah madaukakin sarki yake cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga al-inqiyad din kenan. Yace na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba ko ba su yi imani ba har sai sun hukunta ka cikin abin da ya faru, ya zanto ya faru a tsakaninsu. Shine a sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai hukunci cikin abin da ya faru tsakanin mu'minai lokacin da ake rigima ko husuma, ana jayayya, to manzo Allah ya muku hukunci. Idan kuma baya nan, sai a yi hukunci da abin da yake hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da kuma hadisai. To ba za su taɓa, na rantse da Ubangijinka, ba za su zamto sun imani ba har sai sun hukunta ka cikin abin da ya faru tsakaninsu. Sannan mai sun malaya jidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su taɓa samu a cikin zukatansu wani kunci da damuwa ba, mimma qadaita, na daga abin da kai, ma'ana kai hukunci ko ka zartar, wa yusallimu taslima, suna miƙa wuya, miƙa wuya gaba ɗaya, ba tare da suna kokonto ko kuma ja da baya akan wannan hukunci da kai musu ba. Kaga wannan aya ta nuna mana al-inqiyad din. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah yake cewa bai kamata ga mumini namiji da mumina mace ba idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari ya Zaɓi daga cikin wannan al'amarin nasu. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, hakika ya bata, bata wanda yake mabayyani. Kaga a cikin wannan ayar ita ma an nuna wa muminai maza da muminai mata, idan Allah ya zartar da wani al'amari ya ce shi ne hukunci kaza ko kuma shi ne abin da ya kamata ku aikata, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu, wani al'amari, to in dai mumini ne ko mumina ce, ba zai zamto suna da zaɓi a karan kansu ba cikin abin da Allah ya umarni da manzon Allah. Za su miƙa wuya ne, miƙawa ta gaba ɗaya. Kaga alƙiya tun kenan, sallamawa da miƙa wuya da komawa da hukuncin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za su saba wa Allah da manzansa ba. Duk wanda ya saba Allah da manzansa, hakika ya bata, bata wanda yake mai mabayyani. Ba batan da ya kai wannan mutum ya saba Allah da manzansa, ƙarshen bata kenan, ƙarshen tabewa, wal iyad billah. Qala Dabari rahimahullah, Imam Tabari shahararren mai tafsiri wanda yana daga cikin malaman da ake kaddara su a cikin ilimin tafsiri. Allah ya ba su baiwa wajen iya tafsirin Alƙur'ani da fito da ma'anar ayoyin wannan Alƙur'ani da tafsirinsu. Imam Tabari, Allah masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirin Tabari fi qaulihi subhanahu, a cikin faɗinsa Allah madaukakin sarki da yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. To ƙarƙashin wannan aya sai ya tafsiri yake cewa falaysa al-amru kama yaz'umuna annahum yu'minuna bima unzila ilayka wa hum yatahakamuna ila taghuti wa yasudduna anka idza da'aw ilayka ya Muhammad wasta'anafa al-qasma wasta'anafa al-qasma jalla dhikru faqala wa rabbika ya Muhammad la yu'minuna ay la yusaddiquna bi wa bika wa bima unzila ilayka. Mala yake cewa Imam Tabari, fal amru ma'ana falaysa al-amru kama yaz'umuna, al'amarin ba kamar yadda suke riyawa ba ne cewa wai sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, alhalin suna yin hukunci, suna ɗaukar hukuncinsu suna mai da shi zuwa ga ɗagutu. A ɗagutu kullama kullu ma tajawaza bihi al-abd ko haddahu min matbu'in aw muda'in, har yana ɗaukar wannan kullu ma tajawaza bihi al-abd, duk abin da bawa ya ƙetare iyaka da shi, ya ƙetare haddahu haddi min matbu'in aw min ma'budin aw matbu'in aw muda'in, na daga wanda yake zaka bautawa ko kai masa biyayya ko kuma kai ka bi shi akan wannan abu. To shine suna ɗaukar hukuncin su maimakon su mai da hukuncin su zuwa ga abin da Allah ya saukar da manzon sallah, manzon Allah abin da ya karanta, to ba sa yin wannan. Ya tahakamuna ila tagut, sannan wa yasudduna anka idza da au ilayka ya Muhammad, suna toshewa wata dukkan wata hanya da aka yi kira zuwa gare ka. In aka yi kira zuwa gare ka suna toshe wannan kafa, suna hanawa bayan su ba su imanin ba. To sai a nan Allah yake cewa wa rabbika, aka ƙarfafa wannan rantsuwa din bayan an ce fala, kaga an kore wa rabbika, da Ubangijinka ake rantsuwa, annabi a ubangijin annabi Muhammad kenan. La yu'minuna, ba su imani ba, ai la yusaddiquna bi wa bika wa bima unzila ilayka, ana nufin ba su gaskata ni ba in ji Allah, sannan ba su gaskata ka ba, sannan ba su gaskata abin da aka sauka zuwa gare ka. Sai me? Hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta ka, sun sanya ka kai ne mai musu hukunci cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Ya kula sai ce hatta ya ja'aluka hukuman bainahum fi ma ikhtalafa bainahum min umurihim, ana nufin har sai sun sanya ka kai ne mai musu hukunci tsakaninsu Fi maktalata bainahum, cikin abin da ya cakudu a tsakaninsu, min umuri, na daga al'amuransu. Walta basa alaihim hukumu yuqalu shajara yashjuru shujuran wa shajara wa tashajara al-qawm idza ikhtalafu bil kalami wal amru mushajaratan wa shijara wa shajara. A larabci ana iya cewa shajara ma'ana shajara yashjuru shujuran wa shajara wa tashajara al-qawm idza ikhtalafu fil kalami, idan mutane suka saɓani a cikin wani zance, wal amru da kuma al'amari, mushajaratan wa shijara. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, ana nufin la yajidu fi anfusihim dhiqan mimma qadaita, sannan ba za su samu a cikin zukatansu ba wani kunci daga cikin abin da ka zartar. Wa inna ma ma'anahu, abin da ake nufi shine thumma la tahruju anfusuhum mimma qadaita, ana nufin zukatansu ba za su ji wani haraj, wata damuwa ko kunci na daga abin da ka zartar musu ba. Ai la ta'tamu bi inkariha ma qadaita wa shakaha bi da'atika wa anna allazi qadaita bainahum haqqun la yajuzu lahum khilafu. Ana nufin ba za su taɓa sabawa ta hanyar inkari ga abin da kai musu wannan hukuncin ba, sannan za su yi maka biyayya, kuma lallai tabbas abin da kai musu hukunci a tsakanin shi ne gaskiya. La yajuzu lahum khilafu, baya halatta a gare su su sabaninsa wannan abin da ka hukunta musu da shi. Wannan shine magana a Tabari, Allah masa rahama. Wa qala al-Hafiz ibn Kathir rahimahullah, al-Hafiz ibn Kathir Allah ya masa rahama, shi ma shahararren mai tafsirin nan, wanda daga cikin wanda ake kaddara su ko dai zamto a cikin tafsirai an ce maka akwai tafsirin Tabari, akwai na Qurtubi, akwai na Ibn Kasir, akwai na Ibn Abbas, sannan kuma a baya akwai Adwa'ul Bayan. To kaga waɗannan suna daga cikin mahimman tafsiri wanda ake kaddara su, ake ganin cewa lallai karɓaɓɓu ne kuma ingantattu ne. Abubuwan da suke ciki abubuwa ne masu kyau, aƙida ce mai kyau wanda suke karantarwa, kuma ana amfani da abin da yake wasu ayoyin suna fasara wasu ayoyi, za a yi tafsirin bil aya aw bil hadith ko kuma aqwal sahaba za a kawo. Za a yi tafsirin aya da wata aya, wata aya za ta fassara wata aya, ko kuma a'a tafsirin aya za a ɗauko wani hadisi ya fassara wannan aya kaza kaza ya faru a lokaci kaza a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta sauka, sai aka fassara wannan aya din cewa ga hukunci kaza, ko kuma manzo Allah ya faɗi cewa ya faɗi wani hadisi sai ya ce to shin ba za ku gane hakan ba ne, abin da zai gaskata hakan shine faɗin Allah a cikin aya kaza. To ana iya samun wannan, ko a samu tafsiri, a samu maganar malamai, an ce malamai tun daga sahabbai kenan, wani ma ya faru a kansa aya a kansa ta faru, ko kuma tabi'ai su fassara da kaza ko atba'u tabi'i. Wannan shine shi ma yana daga ciki. Al-Hafiz Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsir Ibn Kathir yake cewa ya qusumu ta'ala bi nafsihi al-karimati al-muqaddasa. A cikin wannan aya fala wa rabbika la yu'minuna, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da kansa mai girma mai tsarki, annahu la yu'minu ahadun, akan cewa ba wani ɗaya daga cikin mutane da zai yi imani hatta yuhakkimar rasula sallallahu alaihi wasallam fi jami'il umur, Har sai ya hukunta manzon Allah sallallahu alaihi a cikin dukkanin al'amura, ya sanya manzon Allah shine mai yin hukunci. Fa ma hakama bihi fa huwa al-haqq, abin da manzon Allah ya hukunci da shi shine gaskiya, allazi yajibu al-inqiyadu lahu, wanda ya wajaba a sallama zuwa gare shi, baɗinan wa zahira, a baɗini da zahiri, a fili da kuma a ɓoye. Bayan ka sallama a fili ka aikata, sannan a zuciyarka ka yarda da abun, ka yi imani da abun har zuci, ka sallama abin da manzo Allah ya karanta ko ya hukunta. Wali hada qala, sai ya ce summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan ba za su taɓa samu a cikin zukatansu ba wani kunci ko damuwa daga cikin abin da ka zartar musu, suna sallamawa sallamawa ta gaba ɗaya. Ai ana nufin, inji Ibn Kasir, idza hakamuka yuti'unaka fi bawatinihim, ana nufin cewa idan suka sanya ka mai hukunci za su yi maka biyayya a cikin baɗininsu, wala yajiduna fi anfusihim harajan mimma hakamta bihi, sannan ba za su taɓa samu a cikin zukatansu wani kunci ba na daga abin da kai musu hukunci da shi. Sannan wa yanqaduna lahu bizahir wal batin, sannan suna sallamawa zuwa gare shi wannan al'amarin a cikin zahirinsu da baɗininsu. Sai ce fal yusallimu lizalika, fa yusallimu lizalika tasliman kulliyan min ghairi mamani'a wala mudafa'a wala munaza'a. Ana nufin za su sallama zuwa ga hakan wannan abun da kai musu hukunci, sallamawa kulliyan ta gaba ɗaya, ba tare da an samu mumana'a ba, abin da zai hana wannan, ko mudafa'a, abin da zai tunkuɗe wannan, au munaza'a, ko kuma a samu jayayya, duk babu wannan. Fa yusallimu taslima, suna sallamawa sallamawa ta gaba ɗaya. To wannan shine a tafsirin da Ibn Kasir yayi wannan aya mai albarka. Wa qala fi ayatil Ahzab, ya faɗa shi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar da take a suratul Ahzab, Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga wani mumini namiji da mumina mace ba, idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari, ya kasance suna da zaɓi a karan kansu. Fa hadhihi al-aya ammatun fi jami'il umur. Mala yake cewa wannan aya gaba ɗaya ce, ma'ana amma ce, ta shiga dukkanin al'amura baki ɗaya kowanne. Wali zalika, saboda haka, annahu idza hakama Allah wa rasuluhu bi shay'in, cewa idan Allah da manzansa suka yi hukunci da wani abu, falaysa li ahadin mukhalafati, bai kamata ga wani ɗaya daga cikin mutane da ya saba wannan al'amarin. Wala ikhtiyaru li ahadin haula, sannan kuma babu wani zaɓi akan wannan al'amarin ga ɗaya daga cikin mutane. Wala ra'aya wala qaula, sannan kuma babu ra'ayi, shine wala ikhtiyara li ahadin haula wala ra'aya wala qaula, babu zaɓi ga mutane, babu ra'ayi, babu zance ga dukkan abin da Allah ya zartar ko manzo Allah ya zartar. In Allah ya ce kaza ko manzo Allah ya ce kaza, to baka da wani zaɓin da ya wuce wannan. Wannan shine zaɓin ka. Kamar yadda ya zo a cikin Majmu'ul Fatawa cewa ita wannan magana kenan, idan Allah ya ce ku yi kaza, to abu wannan al'amari babu kokonto, babu taraddudi. Idan manzo Allah ya ce kaza, a sallama, a miƙa wuya, a karɓi wannan, a yi aiki da shi, babu kokonto, babu taraddudi. Musamman hadisin da ya tabbata ingantacce sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka yadda dukkan wani zance da zaka faɗa ko wani ra'ayi da kake kansa, ko wani zaɓi da kake da shi a rayuwarka ko al'amuranka, to zaɓin Allah shine daidai, zaɓin manzo Allah shine daidai. Sai ka jefar da dukkan wani abu da ya saba wa ra'ayinka, ka bi na Allah, abin da Allah ya ce da manzansa. Sannan kuma kada da wata magana da za ka faɗa ko wani ra'ayi to sai ya saba wa na Allah da na manzo Allah, sai ka jefar da wancan din ka ɗauki wannan. To shine fa ake nufin ba za su zanto, bai kamata ga mumini namiji da mace ba, idan Allah ya faɗi wani abu ko manzansa a cikin wani al'amari, to bai kamata ya zanto suna da zaɓin nasu, domin wancan shi ne daidai. In suka kauce wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah ta hanyar kaucewa abin da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, to faqad dhalla dalalan mubina, hakika ya bata bata wanda yake mabayyani. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, ya faɗa a cikin At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, yake cewa fa kullu man kharaja an sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa shari'atihi faqad aqsama Allah bi nafsihi al-muqaddasa annahu la yu'minu hatta yarda bi hukmi rasuli sallallahu alaihi wasallam fi jami'i ma yashjuru wa fi jami'i ma yashjuru bainahum min umuri ad-din wa dunya, wa hatta la yabqa fi qulubihim harajun min hukmihi. Wannan shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin wannan At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, yake cewa dukkan wanda ya fita daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa, to haƙiƙa Allah ya yi rantsuwa da kansa, rantsuwa da kansa, wannan sunan Allah ɗin ko kuma shi Allah ɗin da ya rantse da kansa wanda yake mai tsarki, cewa baya yin imani shi wannan mumini har sai ya yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin abin da yake faruwa a tsakaninsu min umuri dini wa duniya, na daga cikin al'amuran addini da kuma duniya. Sannan Ibn Taymiyyah ya ce wa hatta la yabqa fi qulubihim harajun min hukmihi, har ya zamto ba abin da ya saura a cikin zukatansu na kunci daga wannan hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun ji ba sa jin wata damuwa ko kunci ko me zai sa su yi aiki da wannan din, ko a'a wani taraddudi, suna taraddudi me yasa za su ɗauki wannan, duk ba a jin to ba sa jin wannan. Shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Aqsama, malai ya cigaba cewa aqsama subhanahu bi nafsihi al-muqaddasa qasaman mu'akkadan bin nafi qablahu ala adami imanil khalqi hatta yuhakkimu rasulahu fi kulli ma shajara bainahum. Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da kansa wanda yake mai tsarki, rantsuwar da aka ƙarfafa ta ta hanyar korewa kafin wannan rantsuwa ɗin, sai da aka ce fala, kaga an kore, sai aka ce wa rabbika, da Ubangijinka, na rantsa da Ubangijinka. Kaga sai da aka ƙarfafa ita wannan rantsuwa ɗin da korewa kafin a yi wannan rantsuwa ɗin akan mai rashin imanin halittu har sai sun hukunta manzansa fi kulli ma shajara bainahum, cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu, min al-usuli wal furu'i wa ahkami shar'i wa ahkami al-ma'adi wa sa'ir sifati wa ghairi. Na daga abin da ya shafi asalai, akwai al-usul a cikin shari'a, abin da yake asali ne, reshi. Sannan akwai al-furu, wannan asali wancan ginshiki. Sannan akwai wal furu, akwai rassa na wannan abin da kamar za a ce ga asalin bishiya, jijiyarta shine kaza, kamar la ilaha illallah, kaga ita ce tushe gaba ɗaya. Wannan jijiyar bishiya ɗin gaba ɗaya daga ƙasa ita ce la ilaha illallah. To ƙarƙashin la ilaha illallah sai ce rassa da itatuwa, a samu reshe reshe reshe, sai a samu imani ta hanyar a samu kunya ko a samu kaza, kaga da yanki ne na imani na la ilaha illallah. Sai a samu kauda abin cutarwa daga hanya, da alama ce ta imani, reshen la ilaha illallah. To ma yake tare daga asali abin da yake Wannan tushe din da kuma rassa, wa akamu shar'i, da hukunce-hukuncen shari'a, wa akamin ma'ad, da kuma dukkanin hukunce-hukuncen ranar da za ta zo da aka yi alkawarinta alkiyama, wasa'il sifati, da dukkanin wasu sifofi, wa gairiha, da wasu su dai. Walam yathbut lahum al-iman bi mujarrad hadha at-tahkim. Mala yake cewa imani ba zai tabbata a gare su ba ta mujarradin yin wannan hukuntawa bayan sun hukunta, hatta ya tafi anhum al-haraju wa huwa diqu sadr, har sai ya kori daga gare su wannan kunci, shine samun kunci da damuwa a cikin girjinsu, ba za su samu damuwa ba. Wajen shari'u suduruhum da hukumihi, sannan kuma zukatansu suna yalwata saboda yin wannan hukuncin nasa, kullum shirahi, dukkanin yalwata. Watan fasihu kullul infisa, sannan kuma shi ma dai yalwa kenan, suna yalwa wannan zukatan nasu dukkanin yalwa. Wa taqbalahu kullal qabul, sannan kuma zukatan suna karɓar wannan al'amari dukkanin karɓa. Dafa ilayhi muqabalata hikmatul rida wa taslim. Sannan malai yake cewa har yanzu dai imani ba zai tabbata a gare su ba har sai sun jingina ga wannan karɓa ga hukuncin da aka yi musu, ma'ana hikmatul rida, su karɓa ta hanyar yarda, wa taslim, da kuma sallamawa, wa adamul munaza'ati, da kuma rashin jayayya, wa intifa'il mu'arida wal itiraz, da kuma kore abin da yake cin karo, da kuma kau da kai abin da wannan hukuncin aka yi musu. Wannan shine a sai hadisi a cikin Sahih Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Mazala yake cewa dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, wane ne wa man ya aba, wane ne zai ki shiga aljanna kuwa? Qala, sai ce, man ata'ani da kala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mu hakika shine yaki. Kaga al'inqiyad kenan ko, sallamawa da miƙa wuya da karɓa ta gaba ɗaya ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya koyar, ya hukunta, ka karɓa ka sallama idan kana son aljanna ke. Domin a cikin wannan hadisin manzon Allah ya ce dukkanin al'ummarsa za su shiga aljanna insha Allah, musamman ga wanda suka yi imani da Allah da manzansa. Sai dai wanda ya ƙi ya shiga wannan aljanna. To sai aka tambaya aka ce, ta yaya zai ƙi ya shiga aljanna? Kowa yana so ya shiga aljanna. Sai ya ce, to ai al'amarin shi ne, duk wanda ya mun biyayya cikin abin da na yi umarni, na zartar, na karantar, ya sallama ya karɓa, bayan ya karɓa ya sallama ba tare da kokwanto da kai komo ba, ba tare da yana jin wani damuwa ba. Ka san akwai abin da za ka yi shi akan dole, ya an fi ƙarfinka ne kawai saboda dole za ka yi shi, ba wai ka yarda da abin a zuci ba. To ba irin wannan, ka karɓi abin da manzo Allah ya zo da shi, kana jin daɗi, ba wata damuwa a cikin zuciyarka, ba wani tilastawa, ka ji daɗi cikin nishaɗi kake yi. To idan kai wannan, ka karɓi abin da manzo Allah ya zo da shi, kai biyayya, to za ka shiga aljanna. Idan abin da manzo Allah ya zo da shi ta hanyar son zuciya, saboda son zuciya, ko kuma saboda kafircewa, ko saboda jayayya da wannan al'amarin, ko kuma a saboda ya saba ra'ayinka, ya saba wa tunaninka, ya saba wa abin da kake so, sai ka ki karɓa, ka ki sallamawa, ka ki aikatawa abin da manzo Allah ya zo da shi, to manzo Allah ya ce irin wannan shine bai so ya shiga aljanna. Amma duk wanda ya so ya shiga aljanna zai yi mun biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Ko Aka ce ka ce da su, idan kun kasance tuhibbuna Allah, kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana son Allah, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai so ku sannan kuma ya gafarta muku zunuban dalilin san Allah da manzansa. Sannan sallamawa da kuka yi ga Allah da manzansa, sai Allah ya so ku samu rabota a rayuwar ku ta duniya da lahira. Za mu takaita insha Allah sai lokaci na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wannan muka kuskure, Allah ka yafe mana. Sannan kuma dukkanin al'ummar musulmai marasa lafiya daga cikinsu a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. Wanda suka mutu daga cikin al'ummar mu ta musulmai baki ɗayansu, Allah ka musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Fitintunin zamani da sharri da musiba wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.